Yawan sa baki akan abin da babu ruwanmu. To, kuma kullum maganar da nake faɗa nake cewa kai da kake ganin babu ruwanmu, shin kai ka tsaya ka yi abin da ya dace ne? Ballantana ka ce ka sauke mana nauyi, mu ba sai mun yi ba. In kai ka san abin da ya kamata. Ɗazun nan akwai rahoto da aka fitar a nan Illela ta jihar Sokoto. Yanzu wanda suke bibiyar harkar social media, yau na gani wani gwamna daga cikin gwamnoni a yankin arewan nan, shi ma ya zo yana ƙoƙarin ɗaukar 'yan sa kai mutum 4,000 da wani abu a jihar su. Ina so ku fahimci wani abu. Wani lokaci za ku ga wasu daga cikin shugabanninmu, ba duka ba, bala'i ne zai afka ma al'umma, amma wallahi tallahi amfani suke da bala'in kuma suna benefiting ɗin wani abu. Wannan haƙiƙa ce da ba wanda ya sai yi mai ya musata. Ƙaramin takadiri, ku dawo lokacin da aka shiga harkar corona. Dala sanda aka shiga corona a nan ƙasar, mutane an shiga masifa ko ba shiga ba? To amma wannan koronar da Allah ba kuma ita bace hanyar da wasu suka dinga amfani da ita suna benefitin ɗin wani ba, ko ba ita bace? To irin wannan, yaushe za ka amintu da mutum da sunan harkar tsaro don ya zo ya ce maka tsaro zai yi, ka yadda cewa wai da gaske tsaro zai yi, ba wani abu zai benefitin ba? Yanzu ba zan faɗa ba, akwai jiha fa daga cikin jihohin da daga yanzu hawansu ba wata 6 ba ne. To yanzu ana maganan wai a jihar daga sanda aka hau zuwa yanzu wai an kashe kuɗi ya kai 10 biliyan akan harkar tsaro, biliyan 10 akan harkar tsaro. So har security board a jiha yana daga cikin inda za a ɗauko kuɗi a sa a ce haza a ta'una famnun au amsik, wannan gashi nan ka kashe, ka ba wanda ka ga dama, ka hana wanda ka ga dama, ba maganan ƙirga ko lissafi. So wannan shine abin da yake ciki. Da haka kada a ruɗi mutane da maganan ɗaukar 'yan sa kai. Magana gaskiya muke faɗa ma mutane, babu yadda za a yi mutanen da suke ɗauke da ƙaramar bindiga da suke riƙewa ita ke AK-47, su riƙe AK-49, su riƙe RPG, sannan ka ɗauko mai pump action ka ce wai ya tunkari waɗannan mutanen. Na faɗa na ce a jihar Katsina, Masari yana gwamna ya ƙaddamar da motoci na sirke masu yaƙi APC guda tara. A lokacin da yake magana, da guda taran da ya ƙaddamar da ra'in da suke kai, sai da aka lissafa akwai motocin yaƙi na sirke guda 32. Duk in za ka yi makanka adalci, ka san duk yadda soja ya lalace, billahi allazi la ilaha illahu ya fi ɗan sa kai, saboda ta fuskan makamin da yake riƙewa da fuskar training ɗin dawa. Tsakaninmu da Allah, a jiha a ce an ba jami'an tsaro motoci na silke na yaƙi har mota 32, ba su iya kawo ƙarshen matsala ba, sai ɗan sa kai da aka ba shi pump action wai shi zai magance matsala. Sannan muka ce kafin kowace jiha ta ɗauka kwanakin nan, jihar Neja ita ta fara yi, ta ɗauki 'yan sa kan nan wajen mutum 7,000, ta yi masu training, ta ba su pump action ɗin nan. Da aka fara fitinan nan, cikin sati 2 suka share mutum 7,000 ɗin nan. To dan Allah, in dai gwamnonin nan suna nufin al'umma da alheri, don mai in za ka bi hanya yau ka samu matsala, gobe ka biyo ka samu matsala, jibiya ba za ka canza hanya ba? Ai sai ka canza hanya ai. Eh, tun da aka fara fitinan nan, a faɗa mana wace jiha ce ƙwaya ɗaya 'yan sa kai suka kawo ƙarshen matsalar nan. Babu. To yanzu akwai rahoton da aka fitar ɗazu, akwai Fulanin da yake 'yan Najeriya ne waɗanda suke mazauna Illela. Yanzu 'yan sa kai sun je sun kai musu hari, sun kashe na kashewa a rugogin. Wasu bala'i da matsatsi da masifa ya sa sun tsallaka sun shiga Nijar, yanzu suna gudun hijira, kuma Fulani ne 'yan Najeriya. Ina so ku fahimci wani abu a nan. Mun yadda da cewa a duk inda ake samun kidnappers.
In dai cikin gari za a zo a ɗauki mutum, to informer ɗin da za su ba da labarin a ɗauke shi Hausawa ne. Amma tare da haka ba a yi hukunci ba, an ce duk Bahaushen da aka gani informer ne a kashe shi. Yanzu mun taɓa zuwa a Zamfara nan wajejen Lalan, wajen gidan man Iranu. Wanda ke zuwa Zamfara zai ga akwai lokacin da duk wani mai zama gurin aka tashe shi. Da aka zo ana bincike, cewa aka yi ana zargin mafi yawancin mutanen da ke zaune a gurin suna sana'a informer ne. Lokacin da aka zo sai da aka kama sama da mutum 100 da wani abu. Har da masu dafa abinci a gurin. Za ga mace tana sai da abinci a gurin, tana dafa masa abinci, sannan kuma informer ne. Su ne in ka zo gurin ka tsaya ka sai abu, in ka yi gaba su za su buga waya a ce mota kaza mai lamba kaza ta taso, ga hanyar da ta bi. Amma da wannan abin ya faru, dan Allah an ce a je duk inda aka ga Bahaushe a kashe shi saboda ana samun informer cikin Hausawa? To wannan fitinar da mutane suke ganinta, ɗaukan wata al'umma ita kaɗai saboda an samu masu laifi cikinta ba tare da tantance wanda suka yi laifin ba a hukunta su, a ce an halatta jininta, duk inda aka ga wanda yake da alaƙa da wannan al'ummar a kashe shi. Na rantse muku da girman Allah, wannan fitinar, billahi allazi la ilaha illa huwa, za ta haifar da rashin zaman lafiyan da ba a taɓa gani ba a yankin nan, wallahi. So malamai, muna kiran malamai da babban murya, wannan fa fitinar da suke gani a wasu yankuna yanzu a nan arewa, akwai inda fa Bafulatani bai iya shigowa gari ko da kasuwa ne wani abu, shi kuma Bahaushe bai isa shiga daji ba. A haka ake rayuwa. Sannan na rantse muku da Allah wanda ya busa min numfashi ya tsaye da sama babu ginshiki, kaga 'yan sa kan nan da ake magana, wallahi duk inda suka je suna tunkarar wanda ba sa ɗauke da makami ne. Duk aka ce maka an sun kashe, to in sun kashe a nuna maka waɗanda suka kashe, waɗanda suka kashe ina makamansu? Wallahi mafi yawanci duk inda aka ga sun kai hari, suna kai hari rugagen da mutanen suna cikin matsala biyu. Matsala ta farko, su kansu 'yan uwansu Fulanin masu wannan sana'ar ba su ƙyale su ba. Sannan kuma waɗannan idan sun tashi sai su kai ma waɗancan Fulanin hari waɗanda ba sa ɗauke da makami, sai kuma a ce duwa. To wannan abun wallahi ba zai haifar da ɗa mai ido ba. To wannan magana ita ce, in ka wani sai ya ce komai sai ka yi magana. Kuma wannan magana ku je ku sa date ku riƙe ta. Wallahi ko ban yi tsawon rai ba, ballantana ma Allah ya kiyaye. Wallahi wannan maganar mutane, na rantse da Allah za su tuna ta, wallahi sanda tuna bai da amfani. Amma kun ga wutan nan, kuma wannan nauyin ya rataye kan malamai. Dole malamai su fito su yi magana kan wannan fa, ce ga fa wuta fa tana kunnuwa kaɗan kaɗan. Kuma wannan abin wallahi tallahi ci gaba da hura ta zai, wallahi ba zai magance ta ba. Wannan ni shine kiran da muke. To da haka in an ji shikenan, in ba a ji ba mu dai Allah ya sani mun faɗa mun sauke ne. Kuma su kansu bandit ɗin muna kiransu, yadda kuskure ne da an ga Bafulatani a ce a je a kai mai hari a kashe shi, yana da alaƙa da laifi ko bai da laifi. Su ma kuskure ne da sun ga Bahaushe su ce bari su rama a kan shi, abin da aka yi musu yana da alaƙa da shi ko bai da alaƙa da shi. Sannan galibin hare-haren nan da zaka ga in sun faru, mafi yawan lokuta zaka ga cewa sai wani abu ya faru sannan ake kai hari. To abin da na yi magana a nan na ce me yake faruwa kafin a kai hari shine abin da ba a cika faɗa ba. Shine abin da ba a cika faɗa ba. Yanzu fa nan fa Dogo Gide, Dogo Gide da ya ce zai je makaranta a Birnin Yawuri, ka duba ka gani fa, sai fa da ya sanar zai je. Makarantar tana da mopol, aka ƙaro mopol. A ranar da ya je an tura mopol sama da 20. Amma na rantse da Allah da ya je sai da ya kashe kowa. Yanzu dan Allah fitinar da za ta ci ɗan sanda mobile sama da 20 lokaci ɗaya. Duk ƙasan nan babu inda za a iya yin 'yan sa kai a nan yankin masu mugun ƙarfi, wanda mafi yawancinsu ma tsofaffin sojoji ne suka bari, irin Zuru. Amma ka je ka bincika me ya faru a Zuru.
Tsakaninsu da su za ka samu abin da ya faru. Wallahi tallahi, da bala'i ya bala'i, da masifa ta masifa, da suka taso 'yan sa kan gaba, sai da ta kai duk wanda kuka san yana da alaƙa da aikin sa kai a familinku, to cire shi kuke, saboda wallahi zai zo ya jawo masifar da saboda shi kaɗai ana iya zuwa familin a yi muku kisan ƙare dangi. To dala wannan abin alheri ne? Ba alheri ba ne. So mu muna kira nan, na faɗa na ce wani gwamna an je an saci 'yan mata a jihar shi, ya zo ya tara makaɗa ana ihu yana wane ne mai daji, ƙanin mamashi ce, ya ma sa ranar da za a je daji, har ya bakan kujerar gwamna ba inda ya je. To irin wa'annan maganganun na yaudara, wai mutanen mu har yanzu ba su gane cewa lokaci yayi ba su daina yaudaruwa da wayannan maganganun. So ko ka ji maganan wai za a ɗauki yan waye yan waye, kai kake ganin wai kaman saboda ku za a yi ne. So nawa ya sha faruwa, kamar yadda na faɗa, ka ga abu kaman maslahar ku ne, amma wani wannan bala'in da kuka shiga da shi kuma yake amfani don tashi maslaha. Wannan yana faruwa. To da haka muna kira, wannan abin wutar ƙabilancin nan da rigimar nan da ake so a kunna ta, kuma cikin wanda za su faɗaɗa rigimar nan akwai 'yan sa kai. A ce a zo kasuwa ranar kasuwa a tare kasuwa, duk Bafulatanin da aka ga ya shigo kasuwa wata harka ta kawo shi, da wanda yake da alaƙa da kai, wani gurin fa har mata da ƙananan yara kashewa ake. To dan Allah, ya za a yi wannan abin ya haifar da ɗa mai ido? Ba zai taɓa haifuwa ba. Saboda haka wannan ne shine kiran da za mu yi, kuma wannan kiran ba za mu daina ba, za mu ci gaba da yi. In lokacin dainawa yi, za mu daina, kamar yadda Annabi Nuhu shekara 950 yana wa'azi, da lokaci Allah ya ce wa uhiya ila Nuhin annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad amana. Idan muna yi, Allah ya kiyaye, kafin a shiga fitina ta faɗaɗa, to muke da damai. Amma Allah ya kiyaye, sanda duk fitina ta faɗaɗa, kaga mu ci gaba da yi, lokacin yi ba shi dawa ba amfani. To lokacin kuma ya zama fitina, sai mu ja bakin mu mime mu shiru. Allah ya kiyaye. Kuma muna roƙon Allah kada Allah ya kai mu ga can. Mu muna roƙon Allah ya kawo mana sauƙin fitina, Allah kai mana maganinta. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Saka.